To kafin mu je kuma, akwai wasu bayin Allah guda uku wanda za mu musu addu'a. Na farko akwai bawan Allah wanda ake ce masa Alhaji Bello Balatin Point. Ku ce Allahu Akbar. Wannan bawan Allah muna addu'a, duk abun da yake nema a duniya Allah ka bashi. Ba gwamna yake nema ba, ko shugaban ƙasa yake, ya Allah ka bashi. Irin waɗannan su ne wanda za a dinga musu addu'an Allah ya sa zama shugabanni. Shi kaɗai abun da ya cire ya taimaki talakawa da shi a garin Gombe ba ya tsaya ba ne, ko gwamnati iyakaci. Duk masallacin Juma'a, ba masallacin Juma'an da ba da kuɗi naira 100,000, 200,000, duk masallacin Juma'an da ke Gombe. Haka ne? Haka ne? Limami 50,000 in ƙaramin masallacin Juma'a ne. Wasu bayan Allah a ciki 10,000 10,000, mutum biyar, ba 100,000 ba? In mutum 10. In babban masallaci ne 200,000. In ka lissafa akalla ya kashe kuɗi ya kai naira miliyan 150. Yanzu ma ya ce kowace anguwa a je a ɗauka masa sunayen magidanta mutum 100 a kowane anguwa a garin Gombe, za a ba su wani abun da za su ɗan toshe su ci abinci a gida. A daidai wani lokacin wani kuma ana ba shi abincin yana ɓoyewa. Muna da mugaye fa a ƙasar nan. Shi ba zai yi ba, in yi ji ana yi kuma yana baƙin ciki. Kul mutu bi gaizikum, sai dai ka mutu da fushinka, amma masu taimako za su ci gaba da yi. An gane ko? Yawwa. Don Allah ya ce a cikin sura ta 46, karka ce ma yi na faɗa. Ka je ka tambayi malamin ka wace sura ce sura ta 46. Sunan suran Suratul Ahqaf. Oh, sura ta 47, sunan suran Suratul Muhammad. Ka ji suran ma sunan manzon Allah ne sunan sura. Tafi can ayan ƙarshe, kar ka sha wahala. Ayan ƙarshe, ka ɗauki Ƙur'ani ka je wajen malamin ka ce ya fassara maka wannan ayan. Me Allah ya ce? Ha antum haula'i.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم
tumul fuqara. Kaji ko? Wannan ayan shekara nawa da sauke ta? Sama da shekara 1446 da sauke ta. Kaji Allah ya ce ha antum haula'i. Kai shugaban ƙasa da vice president da gwamnonin ƙasar nan da sanatoci da reps, Allah ya ce ga kunan, ha antum haula'i, ana kiranku. An gane ko? Ha antum haula'i tud'auna, ana kiranku, litunfiqu fi sabilillahi, domin ku taimaki addinin Allah. Bayin Allah da suke cikin kunci, ku taimake su, ku fidda su cikin bala'in da suke ciki. Allah ya ce kash, faminkum may yabkhal, a cikin ku akwai marowata, a cikin ku akwai mugaye, a cikin ku akwai yan bakin ciki, a cikin ku akwai yan handamization, a cikin ku akwai yan babakerism. Duk Allah ya ce akwai a cikin ku. Faminkum may yabkhal. Allah ya ce wa may yabkhal, duk wanda ya rowa, in ji Allah, fa inna ma yabkhalu an nafsi, wallahi kansa ya rowa. Wallahu al-ghaniyyu, Allah wadatacce ne, wa antumul fuqara, ku talakawa ne. Kar ka dinga ɗaukan cewa kana da kuɗi. Wa ake gani yake da kuɗi a Najeriya nan? Ba Dangote ba ne? Talaka ne, in ji Allah. Talaka ne, in ji Allah. An gane ko?
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
To Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi wallahu ghani wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw, in kuka juya, kai shugaban ƙasa an kira ka an ce maka kana da arzikin za ka yi rabawa mutanen Najeriya kowa ya samu na jari. Shugaban ƙasar Najeriya da arzikin da arzikinsa kaɗai in za a rabawa mutanen Najeriya kowa ya ishe shi jari. Dangote in zai cire dukiyarsa ya kasa ta kashi uku, ya tafi da kashi biyu, ya ɗauki kashi ɗaya ya raba wa talakawan Najeriya, ya isa kowa jari. Mutum ɗaya ne a Najeriya. BUA, ka san BUA ko? In ya kasa dukiyarsa kashi uku, ya tafi da kashi biyu, ya ce zai raba wa talakawan Najeriya, ya isa kowa jari. Antumul fuqara. Kar ka ji wa antumul fuqara, tafi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce da za a tara mutanen duniya tun daga farkon halitta, ba shi ba ne Annabi Adam ba, aljanu, har ƙarshen duniya a tara su a wata ƙasa, in ji hadisin manzon Allah, amma hadisul kudusi ne. Allah ya ce kowa ya zo da ɗaɗɗaya, Ka ce ka roƙi duk abin da kake so, Allah ya ce zan baka. Wani ya zo daga farko ya ce, Allah, ina son irin duniyan nan biliyan a cike da gwalagwalai, ka koma gefe. Na biyu ya zo ya ce, Allah, ina son in cikin duniyan nan dubu a cike da gwalagwalai, ka koma gefe a baka. Da aljanu da mutane, in ji manzon Allah, hadisul qudusi, kowa a bashi. Manzon Allah ya ce in kana ganin kamar arzikin Allah ya ragu, ka ɗauki allura. Ka san kogin da ya fi kowanne kogi girma a duniya shine Atlantic Ocean, daga shi sai Pacific Ocean ko? Ka je ka samu kamar wannan da allura, alluran da ake saka pressing button, tela ya sani don na yi tela, alluran da ake saka pressing button ƙaramar allura ce, ka duba raminta, in baka da ido baka iya saka zarenta ko? Ka ɗauke ta, in ji manzon Allah, ka je ka tsoma ta a kogi, sai ka zare ta, sai ka kalli alluran, ka kalli kogin, ruwan da ke jikin alluran ya rage kogin? To haka arzikin Allah yake. An gane? Misali ne, misali ne, ba wai hakan ma yake arzikin Allah ba. Walau sha'a rabbuka laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutin suqufan min fiddatin wa ma'aija alaiha yadhharun. Da Allah ya so, in kace kai ba za ka bauta Allah ba, da don Allah ya san halin adaba, sai ka zo duniya ka dawo kace Allah ni, sai mutum ya ce ba zai bauta Allah ba, ba ruwansa da Allah ko? To don kai haka, Allah ya ce sai mu sanya gidanka ma na gold, matakalan gidanka na gold, komi na gold, kuma gidan kadai ya kai girman duniyar nan, saboda ka kafircewa Allah. To amma Allah ya ce in yi haka kowa ma kafirin zai zamo. Haka ne? To ba ai haka ba ma ake kafircewa akan kuɗi. Haka ne? Allah ya ce wa in tatawallaw, idan kuka juya baya ku taimaki addinin Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canja ku da wasunku, summa la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama irin ku ba. In za ka cire dukiyar ka taimaki bayan Allah, ka cire ka taimaki bayan Allah. Ka ji wani malami a ƙasar nan da aka ce masa sheik, kai wannan bari ma ka ce masa Prof, Dr., Sheik, akarmakalla, Hafiz.